Kuma ya ce a kashe ka, ya ce duk wanda ya ga ke kashe ka. Tun shi kaɗan shi tilo ya zo duniya ya fara annabta har ya gama duniya. Ya ce a kashe ne, ya ce a kashe ka, kuma wallahi ba inda za ka sha. Kakka tunanin ko ka ga wani ka kashe shi ba za su bakka ba, ko za su kare sai su kashe ka. Sai ce to shi kenan, me mafita? Ce mafita ya ce ɗaya. Me ya ce? Ce ka musulunta. Bayan shi fa ce babu, sai an kashe ka. Duk inda ka shiga a duniya suka ga sai sun kashe ka. Sahabban manzo Allah, shi ma sahabi ne dan uwan nasa. Shi kenan sai shi ne ya rubuta bayan su a baitoci ne wajen guda 30 da wani abu ina yaban manzo Allah. To a ƙarshe sai da ya zo da yana buga waƙa a manzo Allah, sai da manzo Allah cire rigar shi ya yafa masa saboda iya waƙa. Ya yabi manzo Allah. Kanka ce manzo Allah an yabe shi ya ji daɗi ya yi kyauta, ya faɗi gaskiya akan annabi. Ba irin naka ba ne da za a zo a ce a faɗi abin da baka yi ba a ce a yi kuma ka kawo kyauta ka bayar. Ko ya faɗi sifan annabi ne, ya faɗi yabon annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Wani malami ya ga wani maroƙi, ya ga wani babban malami shi shahadan mu na ƙasar nan a wajen wani taro, kawai sai ya bi shi, malam zai hawa jiki, ya dinga wasa shi, ya dinga wasa shi, ina kayan gida annabi yadda suke faɗa duk sai da ya gama. Sai da ya kira ya gama sai ya ce a kira shi, sai da ya ce wani riƙe shi, ce wallahi in kuna neman matsalici a duniya shi ne wannan, duk abin da ya faɗa ni ban san shi ba. Salamu alaikum, ya mutu shi ya ƙara gaba. Shi ƙarya yake, ku ga ma mutane gaskiya. Eh, ka zo ka yi da abin da ba san shi ba. To da ka ga manzo Allah ya baka abu bargo, to wannan maganar ya faɗi gaskiya kan abin ne. Ba ma inda ya ce la'anta saifullahi, wato ya ce takobin Allah. To wannan kalmar manzo Allah ya jijjina ta. Eh, aka ba shi bargo. Ai shehu na faɗa a cikin diwani ko ni ba ka ba da yadda ka ba ka abu ko? Eh, to shi ne sai ce mene?
وحكى الطبري مثله.
Imam Tabari ya aka ci irin wannan
عن أشهب عن مالك.
Daga wajen Ashabu dan Maliku, duka wannan almajiran Maliku ne.
وروى ابن وهب عن مالك.
Dan Wahabu ma ya ruwaito daga wajen Imam Malik.
نعم، من قال إلا رداء النبي صلى الله عليه وسلم ويروى ذراع النبي صلى الله عليه
Wanda duk ya ce mayafin manzon Allah, waiwa zirran nabi ko gyautan manzon Allah Wasahun ko wasihun, ya ce rigar manzon Allah ta yi datti.
وسلم. وصوم.
An ji kalmar ko wanda ya gaya wa manzon Allah wannan, arada bihi aibahu, yana so ya ce manzon Allah kamar ya danganta manzon Allah da kazanta, A kashe shi.
قتل.
An ce mutum ne ya wuce, manzon Allah ya wuce da jaki shi, sai ya kashi, sai ya kai wari kashi jaki annabi, aka ce a kashe shi, kashe shi, kashe shi, don danganta abin da annabi da raini ya yi shi. Baka san jaki na kashi ba ne don uwa ka? Baka san jaki na kashi ba ne? To da ya kashi kuma sai ne saboda haka a kashe shi. Don misali, duk wa'annan misalce misalcen ba su kai na wancan cewa sahibu ɗin nan ba. Eh, mutumin ku a kashe mutum kawai, raini ya shiga tsakanin shi da manzo Allah, ba raini tsakanin da manzo Allah. Lituminu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa laqad akhadha Allahu misaqa bani Isra'ila ko yawa yake cewa inni ma'akum, ina tare da ku in kun girmama shi ko. To shi da a girmama manzo Allah ake so, ba a son ta istighfafi ko raini balle zaki tsakaninka da manzo Allah.
وقال بعض علماؤنا.
Wa ba'd ulama'ina, sashin malaman mu sun ce
أجمع العلماء على
malamai bakin su ya haɗu
صلى الله عليه وسلم من الأنبياء الويل أو لشيء من المكروه أنه يقتل.
Cewa malaman mu bakin su ya gamu, duk wanda ya yi ma annabi mummunan addu'a, ko ba annabi ba kai ya yi ma wani annabi daga cikin annabawa mummunan addu'a, bilwaili ya ce kai cansa ko ya ce azaba a kan shi, bi shay'in min al-makruhi, ko ya faɗi wani kalma wanda yake baya da kyau, bilastitabati, a kashe shi, ba za a saurare shi ba, za a karɓi tubansa ba.
أنه يقتل. وأفتى أبو الحسن القابسي.
Abu Hasan al-Qabisi ya ba da fatawa
في من قال للنبي صلى الله عليه وسلم الجمل يتيم أبي طالب.
A mutumin da ya faɗa akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce me za ku ce, Hammalu ko Jammalu? Eh.
جمال يتيم أبي طالب.
A'a, Hammalu ko Jammalu? Jammalu. Eh, yatimu Abi Talib a bil qatl, wato wai raƙumin manzon Allah ya gani, maimakon da zai ce raƙumin annabi ko ya ce raƙumin Muhammad, sai ya ce wani raƙumin maraya ne na gida Abu Talib ko kawai fa a wannan.